Wallahi wallahi mu je mu hani baya wani burge ni. Kawai dai ina yi ne saboda mutane suna so.
Abin da kaga suna so shi.
Yawwa, to shine. To dama dan su muke yi.
Haka ne.
Yanzu in muka je muka yi ra'ayinmu
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum jama'a. A barka da shigowa Daga Bakin Ka Show. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ga mu da babban bako. Na san wannan fuskar ba wai fuskar da ba ku sani ba ce ba, amma wasu ba sani ba, to ba su da yawa.
Ba wanda bai san ni ba.
Na sani. Malam Danfo, Malam Bismillah Sheikh Danfo, muna so gabatar mana da kanka.
Sheikh. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Abubakar Aliyu Alasan. Lakabin shine Danfo ne, FKG, wato Gagara is back. Haka kowa ya san ni.
To me wannan gagaran da Danfo da wannan yake nufi?
Ka suna ne.
Kawai suna ne?
Wanda na sama kaina.
Ok. Malam da Gagare Danfo. Me ya ja hankalinka ka fara harkar content creator?
Eh to, ka san shi rayuwa bayan da bata kasancewa, ra'ayi ne. Duwawu kowa da irin nashi.
Haka ne.
To ra'ayi ne, naga ana ɗan yin abin yana burge ni, na ce to ni ma ai zan iya yi.
Haka ne.
Shine kawai na fara.
Ka fara. A bayan ka fara wannan abubuwan na media, akwai wani ƙalubale da ka samu?
Sosai.
Kamar me kenan?
Sosai. Na fuskanci ƙalubale da yawa. Da unguwanmu suna min kallon mutumin banza, ba ni da aikin yi, kawai sai dai ringa barkwanci na ba mutane dariya. Amma da suka ga 'yan kuɗaɗe Tab, kowa Allah gafarta malam, Allah gafarta ranka ya daɗe.
sun fara shigowa. Haka suke ma.
Aka fara mutunta ni, sun ga na fara zama wani. To yanzu ai ko a gidanmu ma yanzu ana ganin girma na.
Masha Allah. Mun san Danfo content creator ne, social media ko ina ana ganin shi, TikTok, WhatsApp, Twitter da dai sauransu. Akwai wani business da Malam Danfo yake bayan wannan, ko kuma dai kawai dai shi ya riƙe?
Muna siya muna siyarwa.
Me kenan?
Gida ko mota ko mashin tsoho haka, ba sabo ba dai, irin na gwangwan, ko laptop in ka kawo, ko waya.
Ko ta sata ce?
A'a, ba ma siyan kayan sata, amma duk abin da ka kawo da ka siyar, da ka iya magana dan siya, ni ma na siyar na samu wani abu.
Kuma me kai in dai an kama, in dai ya halatta, ba wani abu ba ne na.
Kuma me? Yawwa, mutum ne ko ba ma siya mu siyar, amma duk abin da ka kawo da mu siya mu siyar.
Ina gani. Na san ka yi content da yawa a social media, tunda ka san ba yanzu na san ka ba, akwai content da kai kala kala. So amma yanzu content din da ya fi kowanne wanda ka fi shi ne wanda zaka ji an ce eh, mu je mu ha. Me ya ja hankali ka fara wannan content din?
Eh to, shi mu je mu ha mun kirkiro shi ne sanadiyan ka san kowa kana naka ne, Allah na nashi.
Haka ne.
Shi Maha shi abokina ne. To mawaƙi ne. To sai Allah ya sa bai da abinci ne a wakan koya ne, oho, yayi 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 ta ki tafiya.
Ba ta karɓo ba.
Shi ne dai muna dan comedy dai da shi. Sai na kalle shi na ga me zai dace da shi. Yaron duk da haka yana da biyayya. Abokina ne amma yana da biyayya.
Yana ma ladabi.
Sai na ce to bari mu yi amfani da abin da yake tattare da shi.
To amma ai na san sunansa ba Maha ba, me yasa ya aka ka sa mishi wannan sunan?
Shi Maha sunan ne kawai ne ya mun. Kuma suna ne wanda is very funny. Suna ne wanda in ka faɗe shi dole za a yi dariya. To shine kawai muka creating wannan skit din na farko. Kawai da na ga mutane sun karɓa a comment, sun cika mu da muje maha, muje maha, na ce to ni ban ga abin dariya a nan ba. To amma tun da dai suna so, kawai shine muka ci gaba. Amma ni fa ba ni baya burge ni wallahi.
Content din bai burge.
Wallahi wallahi muje maha ni baya wani burge ni. Kawai dai ina yi ne saboda mutane suna so.
Abin da kaga suna so shi.
Yawwa, to shine. To dama dan su muke yi.
Haka ne.
Yanzu in muka je muka yi ra'ayinmu, suka ki liking, suka ki comment, to uban waye zai asara?
Kai ne.
To ka gani da kawai muka ci gaba da yi.
Ba bayan wannan muryar taka da kake yi, kana da wata muryar ne?
Akwai murya kala kala.
To da aka iya mana ko guda uku ne?
A'a, wannan kuka siya, sai ku ya kuɗi da wannan kuka siya. Nan gaba kaɗan zan ƙara canza wani abun, sai ku ji shi.
Okay. Mun san Danfo yana yawan yi wa Tinubu shakiyanci a media.
Ina mishi nasiha ne.
Kana a tsaya mana.
To kana dai yin dan abubuwan da dai irin kana dan taba shi ko haka ne?
Kuma mun ga ka je ka ja mu magana. Muna ma Tinubu nasiha da wa'azi, kuma in ya manta muna tuna mishi. Ai tuni muke mishi. Yanzu kai na ce maka, yanzu na zo na ce ka gyara kayan ka, ai ba zagin ka ne ba ai.
Eh, to mun san kana yawan yi wa Tinubu nasiha.
Yawwa.
Kuma mun ga kana da kyakkyawan mu'amala da kuma Rarara, kuma kowa san ma Rarara.
Ai inda zagin shi nake yi, bara mu yi alaka da Rara ba ai. Shi ya san cewa wa'azin nake yi ai.
Shi Rarara.
Shi Rararan, eh. Je ka ja mutane magana. Me kama wannan magana dan Allah, haba da Allah.
To shikenan. Wanne irin like wanne irin mataki kake so ka kai a level na irin mataki, ma'ana irin wanne matsayi kake so ka kai wa kai like Danfo?
A duniya kenan?
A duniya, eh, a duniya.
Ina so ya zama cewa in an kalle ni a ga Arewa. I want to carry Arewa to another level. A haka ma ko idan ba kuɗi ne.
Kamar ya, like so dan fahim.
Kai, wallahi ba kuɗi. In kai inda da kuɗi, ai da iskancin namu wallahi sai ya baka.
Wace kyauta aka taɓa maka a social media wacce ba za ka iya manta da ita ba?
Je tambaya na gaba.
Ba a taɓa ma ba kenan?
A ni ban gaya ma haka ba.
Babu wata kyauta wacce ba ka iya manta da ita ba?
Wannan ai ra'ayina ne ansa duk wani tambaya da kamun wannan tambayan ko mu je gaba, bani da
Ba za ka ansa ta ba. Ok, so like kana da ubangida a harkar irin media ko?
Duk wanda ya fi ni kuɗi ubangidana ne.
Duk wanda ya fi
Duk wanda ya fi ni kawai ubangidana ne.
Mun san Danfo da a duka page ɗin shi da muka sani a social media yana yawan bayi irin nema a mutane, al'umma taimako, marasa lafiya, marasa da wasu. Kuma kwatsam sai muka ga gaba ɗaya yanzu bidiyon sama da guda 100 wanda ya fasa babu wanda ya ce a taimaka jama'a. Me yasa ka daina wannan?
To ani ma taimakon nake nema yanzu.
Kamar ya?
A kai, Allah, taimako ne ma nake nema.
Ai mun ga ai akwai wanda ya fi ka buƙatar taimako kuma kana neman musu, saboda akwai wanda ka taba sa aka yi wa aiki har ka kawo shi Aminu Kano, kai me mun san wannan su. Kuma akwai abubuwa da yawa ma wanda duka kai.
Abdul Gaya, duk abin da ka yi, Allah ne ya kaddara za ka yi. Abin da ka bari, to Allah ya dama a wannan gaban za ka bari. To ni haka na sa a raina, amma kuma bana cire rai nan gaba za mu yi.
To yanzu kana samun mutane wanda suke buƙatar suna neman?
Wallahi akwai su da yawa.
To me yasa duka kawai ka haƙura da yi?
Shi bata account yake yi. Yanzu an mun bani din account ɗina masu followers 700,000, 750,000, 600,000, 630,000, 500,000, ban san adadin su ba. Amma to ina skipping din nema mutane taimako. A'a, ana kai korafi ne akan account din ne, a'a ya ne reporting ake ni na rasa. Amma tun da na daina shine account ɗina zauna lafiya.
Ya zauna kalau kalau.
Wallahi.
Malam Danfo, kai dan asalin wani garin ne?
Plateau State.
Kai dan Jos ne? A nan kake business ɗin, kake wasu abubuwa?
A'a, ni haifaffen Plateau State ne. Wato Jos Local Government, cikin garin Bukuru, a nan mahaifata take. To da yake dai ina da kaka a nan Bauchi, wato Toro Local Government, sai ta riƙe wuta ta ce lallai lallai sai na zo. Ka san ni kusan renan kaka ne. Kisa za gano na galma galma. Ta riƙe wuta ta ce lallai sai na zo na zauna da ita. To nan zauna a can, nan koma gida, nan zauna koma gida.
Ba dai ka da
Shi yasa mutane suka rasa gane cewa wai ni dan ina ne. Wannan shine dalili. Yawwa.
Yanzu kuma ina kake zaune?
Yanzu duka.
Ko ina?
Ko ina wallahi ina nan.
Kaduna, Bauchi, Toro da kuma Jos, ko ina kana kai dai layi dai wannan guda biyu.
Yawwa, eh, duk ina nan. Yawwa.
Malam Danfo.
Sheikh.
Sheikh Malam Danfo.
Yawwa.
Za mu zo ɓangaren zaɓi.
Zaɓe?
Eh, zaɓi.
Zaɓi?
Eh.
Ok, mata kenan.
A'a, ba mata ba, namiji. Bari mu zo a ɓangaren zaɓin na mata.
Ok.
Yanzu a social media, influencer da suke cikin arewa, a ce ka fitar da mace ɗaya da 'yan fim da 'yan social media, a ce dole sai ka zaɓi ɗaya a cikin su, wala ka iya zaɓa ka aura?
Ana samun natsuwa da ƙarin soyayya tsakanin iyali da dangi a lokacin da ake cin abincin dare, musamman abincin da aka yi amfani da ɗanɗanon Dahir Kori. Dahir Kori yana ƙara danƙon shakuwa da kuma kaifafa basirar yara. Uwar gida, kina son kowane girkin ki ya zama na musamman?
To ki yi amfani da Dahir Kori domin yana da wani sirri na musamman. Yana sa ɗanɗanon girki, yana sa girki ya daɗi, yana saka ƙanshin girki. Hakika ni da iyalina mun yarda da ɗanɗanon Dahir Kori.
Tabbas ba zan taɓa iya girki ba tare da Dahir Kori. Dahir Kori shine zaɓin.
Dahir Kori shine sirrin fitar mata kunya a duniyar girki.
Aure?
Mace ɗaya, social media, TikTok, Instagram, Har da Kannywood.
Har da Kannywood.
Mace ɗaya.
Kai. To ai ɗaya ya kasa ne.
Kamar ya?
Gaskiya ɗaya ya kasa.
To biyu.
Sai dai huɗu.
Ba zan ce huɗu ba.
Me yasa?
Biyu. Mata biyu a ce ka zaɓa.
Shege munafiki.
Mata biyu ka zaɓi a ce dole sai ka su kawai za ka aura ba ka.
Na ce kawai ba zan yi aure ba in ba aure su ba.
Sai in ba su ba, eh.
Eh to kaga Murja Ibrahim Kunya. Ita zan aure ta ne saboda in yi jihadi. Saboda ina so ta shiryu.
Eh, yanzu ba shirye take ba?
A Murja ai a kwance take wallahi.
Ok, sai ka shirya ta.
Yawwa, ai ka san komai sanadi ne.
Eh, na biyu fa kamar yadda kake a shirye.
Sai Khadija mai bakin kiss. Ita ma duk zan yi jihadi ne saboda in aure su.
To wace za su zo a uwar gida, wace za su zo a amarya?
Zaɓi ya rage nasu, ni dai ba dai in aure su ba.
Eh, amma wa kake ganin za su zo amarya, wace za su zo a uwar gida?
Murja Ibrahim Kunya. Za ta zo a amarya ne. Saboda na ɗan fatinta a zuciya na.
Eh, daga nan sai ka je mai bakin kiss.
Mai bakin kiss.
A cikin mutum biyu ka zaɓa ɗaya.
Wa da wa?
Dauda Kahutu Rarara. Lilin Baba. Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Sha'ibu Abbas, Abbas Sha'ibu kai. Lilin Baba ko Rarara, a cikin suka zaɓi mutum
Ka san matsalan mun yi challenge.
Komai nake so a rayuwa yana mun, amma abu ɗaya ne baya cika min alƙawari.
Salamu alaikum. A'a, me yake damunki? Ban saba ganin ki a wannan yanayin ba.
Dole ne ta saka ganna a wannan yanayin. Komai kana min a rayuwa, amma abu ɗaya ne baka iya cika min alƙawari.
To yau a wannan lokacin kuma a wannan daren zan cika miki wannan alƙawarin.
Ni fa yanzu ba wani burina da ya rage ya cika, irin in kai ziyara ƙasa mai tsarki. Amma kash, burina ya ƙi cika.
Kina ji? Rufe idonki. Buɗe idonki.
Wow! Da gaske kake ko da wasa?
Kuma kin san wani abu? Wannan bizar a cikin sati ɗaya muka same ta.
Masha Allah.
Kuma bugu da ƙari ba ma iya Saudiya za mu ziyarta ba, har da wasu ƙasashen za mu ziyarta.
Allied Travels Limited. Muna nan a suite mai lamba 47 Mike 7 Zoo Road, Kanon Dabo, ko a lambar wayar da kuke gani. Allied Travels Limited, alkawari ba saɓawa.
To akwai matsala.
To.
Ka san shi Dilin Baba mun yi challenge ɗin shi ba a raba ba.
Eh.
Shi ma Dauda Kahutu Rarara na akwai kwantan challenge ɗin mu, wato Hausa To kaga ni baran ja ma kaina ba.
Hausa Fulani, eh. Eh.
Duka biyan.
Amma dai to ka zaɓi ɗaya.
A kai, a yanke nan.
Ta za a yanke? Zaɓi ɗaya.
Kai.
Rarara, Lilin Baba.
Da Allah mu canza wani tambayan.
A cikinsu ba za ka yi zaɓin mutum ɗaya a cikinsu ba?
A duka suna sona kuma ina son su wallahi.
To ka zaɓi ɗaya.
Duka suna
Waye ka fi so?
A'a. To wannan wani irin magana ne?
Wa ka fi so?
Ka iya haɗa bala'i da masifa. Yanzu wannan abin da yanzu in na ba da ansan nan, na rantsi da Allah zai iya taɓa kariyata, ko ba ka ba ne kamaraman? Wallahi zai iya taɓa kariyata. Saboda kaga shi Dauda Kahutu Rarara uban gidana ne.
Haka shi Lilin Baba ubangidana ne.
To wanda ka fara kiran zai sai ka fara bashi matsayin ubangidan naka shine na farko kenan.
The last but not the least, ji Bature, ko ba haka bane?
A matsayinka na social media influencer wanda ka ga jiya ka ga yau, kuma ka yi content da yawa kala-kala a social media, wani shawara za ka ba yara matasa wanda suke da sha'awar shiga harkar media a matsayinka wanda kake da experience?
Eh to, ka so samu inda yake mun kaikayi. Ka san matsalolin da muke samu, wani sai ga ya kira ka a waya, wai yana ce maka wai ina so in fara.
I want to be like you.
Yauwa, ina so in fara, ta ya zan fara? Ai ba a tambaya. Duk abin da kake da ra'ayi, kake tunanin za ka iya yi, to ka gwada, ka gwada. In ka gwada bai ba, sai ka canja wani. Shi yasa ni har yanzu ban yadda na riƙe abu ɗaya ba, bana content ɗaya.
Haka yake.
Ina yin content na kun gaji da shi, nan sake ni in kama wani. In nayi shi ma na gaji, nan sake ni in kama wani. Abin da mutane suke so shi za in dai bai kauce wa addinin Musulunci ba, ko ba haka bane?
Haka ne.
Yawwa, kawai in kana da ra'ayi za kana so ka fara, kawai ka fara, baka bukatan shawara da uban kowa. Saboda a garin neman shawara sai a ja saka ka wani mummunan layi.
Haka yake.
A zo a sare ma gwiwa ka fasa yi. To kawai duk abin da kake da ra'ayi, kawai ka yi.
Haka yake.
Saboda mu ma ba mu shawara da uban kowa, babu wanda muka yi magana da shi muka fara, kuma babu wanda ya taimake mu tunda muka fara, babu wanda ya sa mana hannu wallahi. To haka kai ma in da ka fara, kawai ka bi zuciyarka.
To mun gode da an gayyatar Malam Shak Danfo, a CEO Maha Production Company.
Ku sallame ni dai.
Na sallame ka. Mu gaisa.
Wa alaikum salam.
Sai ka samu account ɗinka ka tsaye.